أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أزواجه أمهات المؤمنين، وعلى أصحابه الأكرمين الأخيار، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wanda ya bamu dama cikin ikonsa da yardarsa za mu gabatar da karatu a wannan wato a makaranta mai tarin albarka mai suna Wa Atasimu bi Hablillahi Jami'an Wala Tafarraqu. Za mu gabatar da karatunmu kamar yadda unwani ya gabata cikin bayanin hukuncin azumi da kuma faraloli na shi azumi, wanda al'umma musulmi ake shirye-shiryen shigarsa ba tare da ɓata, wato ba tare da dogon lokaci ba, ga wanda Allah ya wa ainihin wato alarai. Muna fata Allah ya sama daga cikin wanda za mu azumci wannan wata, kuma ya sama daga cikin wanda Allah zai karɓi ibadunsu ga baki ɗaya. A gurguje za mu yi karatunmu a cikin wannan littafi na al'imam wato Ibn Abi Zaid al-Qirawani, wato Risala kenan. Za mu fara a farkon babi wanda al'imam rahimahullah ya ɗaura shi da cewa babun fi siyam. Wato wannan babi ne zai mana bayani wato game da batun azumi. Da haka al'imamu rahimahullah sai ke cewa da mu wato wa sawmu shahri ramadana faridatun. Mala ya ce wa sawmu shahri ramadana faridatun, wato azumtar watan Ramadanu. Idan watan Ramadanu ya zo, wanda Allah ke tawa shahru Ramadan, to azumtar wato dukkanin wannan yininuwa da suke cikin wannan watan, mala ya ce faridatun, wato farilla ne, ma'ana dole ne. Me yasa mala ya ce dole ne? Saboda ya inganta, ya tabbata cikin wato Alqur'ani da kuma sunna ta ma'aiki da ma ijma'in wato malamai na musulunci gabaki ɗaya, yin azumi farilla ne, dole ne. Dalilinsa a cikin Alqur'ani shine faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Baqara. Allah yana cewa ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Wannan aya ta sauka kamar da malaman tafsirai suka yi bayani a kanta, duk da yake bayani ne mai tsawon gaske, ba dai mun ɓata lokaci ba. A gurguje, wannan aya tana kiran mu da cewa ya ayyuhal ladzina amanu, sahu na farko su ne sahabban ma'aikin Allah da kuma sauran dukkanin wanda suka yi imani da Allah da kuma annabi na daga al'ummar annabi tun daga wannan lokaci har zuwa tashin kiyama. Allah yana magana ne da su. Duk wanda ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, to Allah yana cewa to kutiba alaikum siyam, bi ma'ana mun farlanta muku yin azumi na Ramadanu kamar da muka tilasta shi ga wanda suka zo kafin ku. Haka nan a wata aya ta ainihin wato wani guri dai cikin aya cikin sura, Allah yana faɗa shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran. Wannan idan mun leka musamman cikin al-Mustadrak na Imam al-Hakim, ya kawo da isnadi ingantacce a hadisi mai namba ta 1538, yake cewa akhbarana Abu al-Abbas Muhammad ibn Yaqub, wato sana Bahar, wato Bahar ibn Nasr al-Khawlani, yake cewa quri'a ala Abdullah ibn Wahab, wato a har zuwa ƙarshen isnadi ne. Al-Imam rahimahullah ya ka isnadi ingantacce zuwa ga ainihin wato Salama ibn al-Akwa, sahabu ma'aiki alaihi salatu wassalam, yake cewa kunna fi Ramadan fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man sha'a sama wa man sha'a aftar. Salama ibn Akwa, sahabi ma'aikin Allah, Allah ya yarda da shi, yake cewa mun kasance A zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muna tare da shi a wani lokaci wanda a lokacin idan watan azumi na ma'ana idan watan Ramadanu ya zo, wanda ya ga dama daga cikin mu sai ya azumin Ramadanu, wanda ko bai gani ba sai ya ci abincin shi, ba abin da yake faruwa, kuma annabi bai magana. Wanda ya ga dama kai sai ya ci abinci kawai, afda ya yi fidiya, ya yanka kawai, wa afda bi ta'amin miskin, sai yayi ainihi wato fidiya da ciyar da miskinai kawai, ba ma ya azumin ba. Malaiti hatta nazalat al-aya, har sai da Allah ya saukar da ayar faman shahida minkum ash-shahra falyasum, sai kuma aka rihe cewa dole ne yin azumin nan da lafiyarka da komi, to wajibin ka yi shi, ba zancen ka ce ni yanzu ka rasa ba zan yi ma bari in ciyar, ba a buƙatar wannan, dole kai azumi. Don haka ƙarƙashin wannan aya da wannan sahabi na ma'aiki alaihi salatu wassalam yake bayani cewa sun kasance kafin Allah ya saukar da wannan ayar, daga cikin su sahabban annabi alaihi salatu wassalam wanda ya ga dama ne yake yin azumin, wanda kuma bai ga damar yi ba kawai sai ya ciyar da abinci kawai, shi ba sai yayi ba. Amma da Allah ya saukar da aya sai aka kulla wannan shafi, dolan ka ne ka yi shi, ba zancen ciyarwa. Shi sa malamai suka ce hatta mace mai ciki ko mai shayarwa ai ana mata rangwame ta ci abinci idan tana tsoron abin da ke cikin cikinta ko kuma ɗan da take shayarwa, amma malamai suka ce ba za ta ciyar ba. Sannan wannan shine zance mafi rinjaye, domin haka ayar Qur'ani ta yi nuni a kai. Kar ta ce kawai bara in yi azumi na, a in sha in ci abinci na riƙa ciyarwa kuma ba na sake ba, a'a, ta ci abincinta, wannan ba laifi ba ne, na'am larura ce, amma bayan ta gama shayarwar ko kuma ta sauka ta samu lafiya ta rama azumin wancan, ba ciyarwa za ta yi ba. Mai ciyarwa shine mutumin da kamar rashin lafiya ta tsufa, wanda ita wannan aidan ba zancen abin nan, tsufa ne mutum ya riga yayi shekaru sun yawa, to wannan ba zancen dama a ce wato a ya sha ruwa wata ran zai rama. A shi dama kullum da an gama azumi in rana ta faɗa aka sha ruwa sai a ciyan mai, sai a fidda mai mudin nabi. Haka nan mutumin da yake da cuta kamar ta ulsa, rashin lafiya ce da shi, idan ya jima bai ci abinci ba zai ta gayyara, to wannan shi ma malamai suka ce wannan ba laifi, da an sha ruwa shi kuma sai ya ciyar, shi ma wannan ba ya da laifi. Amma duk mutumin da yake da rashin lafiya wadda take ta ainihi wato wani ɗan lokaci ce za ta wuce, to zai iya shan ruwa a ranar azumi ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala, faman kana minkum maridan aw ala safar fa iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya kasance daga cikin ku watan azumi ya zo amma baya da lafiya ne, rashin lafiya ta kama shi ko kuma balaguro ne yake, to Allah ya ce fa iddatun min ayyamin ukhra, zai iya aje azumin nan ya ci abincin shi isha wasu ranaku daga baya kenan sai ya rama. So da haka wannan shine abin da ya inganta. So azumi abu ne wanda yake mai girman gaske a gurin Allah subhanahu wata'ala, kuma sakaki da shi abu ne wanda yake mai saka mutum cikin musiba. Yasa malamai suka ce wato a wannan kenan Qur'ani ya tabbatar mana, sannan sunna ta ma'aiki alaihi salatu wassalam ita ma ta tabbatar mana da yin azumi, kamar da muka janyo wannan isnadi, kamar da muka janyo wannan hadisin da ya gabata. Ijma'i na malaman musulunci ma duk wannan ya tabbatar da yin azumi. Da haka malamai suka ce duk mutumin da ya musu, ya yi jayayya da cewa azumin watan Ramadanu ba dole ba ne, ni ba sai an yi ba, to wannan malaman musulunci gaba ɗaya an yi ijma'i fa huwa kafirun, wannan kafiri ne kawai. Ka yi jayayya cewa azumi ba dole ba ne, to kai kafiri ne. Dan bayan wannan nasu da muka janyo, annabi yana faɗa a hadisin da inganta, wato buniyal islamu ala khams, daga cikin annabi ke cewa shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallam wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka. Karshe sai Allah ya ce a daga cikin annabi ya ce wa tasumu Ramadan. Azumin wata Ramadan na daga cikin gimshiki na addinin musulunci, da ka Musa shi to malamai suka ce ka kafurta. Wannan ijma'i ne na dukkanin malaman musulunci. Idan ka ce wato baka yarda da dole ba ne a yi azumi, sai mutum ya ga dama zai yi, to ka kafurta, kafirci na ijma'in dukkanin musulmin duniya. Amma za a iya buƙatar ka tuba daga wani abin da ka wada. Idan ka tuba shikenan ka tsira, sai ka ci gaba da yin azumin ka. In kuma ka tuba ba, to musulunci ya ba dama za a iya kashe wannan mutumin, alƙali zai iya kashe, yanke mai hukuncin kisa.
Wanda kuma ya kira yi na yadda azumin dole ne, tabbas Allah ya hukunta, annabi ya hukunta, malamai sun tabbatar, amma kuma baya yi, kamar yadda yake faruwa a duniyar mu ta yanzu. Da yawa za a gani mutane kawai ranar azumi suna ta cin abinci. To wannan ba ƙaramin musiba ba ce. Malamai suka ce to wannan ya tabkaka, ya aikata ta'asa, ya kasance mai saɓon Allah a bisa wannan abin da yake aikatawa. Eh, da haka yi maza wato idawa riƙa azumtar azumin wannan. Idan ku bai aikata, bai baya yi, duk da ya yarda da dole ne amma baya yi, shi ma addinin musulunci ya ba damar za a iya kashe wannan, amma kashi kisa na haddi, ba wai na kafirci ba, kamar na tariku sala ne. So wannan a gurguje kenan. Da haka wannan shine abin da malam yake mana nufi, yake mana bayani kan cewa sawmu shahri Ramadan faridatun kin wannan. Wannan duk bayanin yana ƙarƙashin abin da malam yake nufi da wannan faɗa tasa ta cewa wa sawmu shahri Ramadan faridatun. Malam ya ce yusamu li ru'yatil hilal, ana azumtar wannan watan yaushe ne? Karka ce kawai dan kar ka ji dan an ce kawai ayi azumi kawai shi ne wu kawai ka azumi. Iya da sharadi da doka, iya da sharadi kafin ka ɗauka. Me sharadin? Sai ka je a koya maka. Sharadin na farko malam ya ce shine, to da haka malam rahimahullah yake cewa yusamu li ru'yatil hilali, ba kawai haka nan ba dan ka ji an ce azumi azumi kawai ka je kai azumi, dole sai ka je an faɗa maka ya ake azumtar azumi. Na farko dole sai an ga wata. Malam ce li ru'yatil hilali, sai da ganin wata ake ɗaukan azumi. Wannan ko abu ne wanda yake mai hatsarin gaske, wanda a yanzu da yawa duniya ana shiga cikin ɗimuwa, ana shiga cikin ɗimuwa. Yau ko sarkin garin ku ne iya da iyaka da zai ce ban na son kaza, in kai abin da baya so zai iya aka baka. Ina kuma ga Allah subhanahu wataala. Sai watan azumi ya zo mu tsaya muna ta ba kan wahala, a riƙa ta ra'ayi kaza kaza kaza, a koma ga Allah a huta mana, a gan shi sannan a yi. So da haka Allah da kansa yake cewa tilka hududullah fala ta'taduha wa man yata'adda hududallah fa ulaika humuz zalimun. Dole ka tsaya a iya inda Allah ya ce ka tsaya. So da haka yake cewa da mu ma laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Kenan dole mu zamanto ababen koyi, kuma annabi ya faɗa mana sumu li ru'yati. Yasa al-Imam Khalil a cikin Mukhtasar yake cewa wato ya subutu Ramadan bi kamali Sha'bana. Watan azumi na Ramadanu yana tabbata ne lokacin da aka ce yau watan Sha'banu ya cika 30 daidai. Malai ce au bi ru'yati adilaini, ko kuma idan bai cika 30 ba, 29 ne watan Sha'aba, wato watan Sha'banu yau, to sai aka samu adilai mutane guda biyu wanda ba sa ƙarya, mutane ne wanda suke na kirki, suka ce sun gani, to wannan ma ba matsala, sai a ɗau azumi. Walau bai sahawin bi Misra, ko da ainihin wato gari a wartsake yake a birni haka. Malai ce fa in lam yura, idan kuma ya zamanto ba a ga watan ba, ba da 30 bayan kwana 30 sahwan, kuma gari gashi a wartsake, to kuzzi ba. Suwaye kuzzi bakin? Su ne wancan wanda suka ce sun ga wata na Sha'abanu, aka ɗau ƙirge, sai gashi kuma yau daga ƙirgen da aka ɗauka lokacin suka ce sun gani, an zo yau 30 da wata, kuma alhali gari warai yake babu wani gajimare, an kasa ganin wata. To a nan ma hukunci yana nan, bai da wani wahala. Malai suka kurdi ba wa'in canza a ƙaryata da suka ce sun ga wata. A yau ya muke ciki yan uwa? So nawa ake shan ake shan buduri na sallah, a yi idi, amma ka koma ka leƙa yamma ka ce wani da ka sha ruwa da Allah nuna mu wata ina yake, sai ya ce ma ni ina ruwa na, ai al'umma ta ce an ga wata, ni ba na gani ba, ko ba gani ba menene, kai ka bi jama'a ba. To wallahi rana tana nan da za ta ke zuwa, rana da ba wanda zai amfane ka sai aikinka. A lokacin da wancan wanda kake so kake cewa bin su shine ado, bin abin da Allah ya ce da Annabi ya ce ƙauyanci ne, saboda kai a kaɗan zamani zamani ya zo kawai an ce wu ka wu. To wallahi lokaci zai zo ranar da hatta Allah ya ce yau mai firrul mar'u min akhi wa ummihi wa abi So da haka a lokacin mutum zai gane kuransa. Ya wailata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'an dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula. Allahu akbar. So da haka babu wani wanda zai amfane ka lokacin da ka shiga cikin kabarinka, kai kaɗai za a wa hisabi. Ka gyara wa kanka tun daga duniya. Su wani ba za su amfane ka da komai ba. Ka bi yadda Allah ya ce, yadda Allah ya ce sai an gani, ko kuma ka gani da idanka, ko ka samu wanda ka yadda da su, sannan ka ɗauka, to ka bi wannan. Har zuwa inda ma da yake cewa, to da haka kenan ma da ya ce sai a ƙare ta wa'incan mutanen guda biyu, ko kuma na farko wanda suka ce sun ga watan Sha'abanu, ana kilgawa ana kilgawa, an zo kwana 30 kuma ya ba a ga watan Ramadanu ba, kuma ga duniya an haɗu gari warai ba komai. Malam ya ce ban a nan ma babu wata matsala, kawai cewa za a yi wanda suka ce sun ga wannan wancan wata a ƙaryata su. Kuma an ƙaryata su, magana ba a nan ba magana ta tsaya. A riƙe mutanen da suka ce sun ga wannan watan, a kula da su, kar su kasa kashe da kar su sake kashe da a karɓa. Har ka'idar musulunci ta ɗora. Amma yau mutane nawa suke cewa sun ga wata a gari kaza, guri kaza, su wane su wane sun ga wata, kuma a zo a sha ruwa a rasa wata, kuma gobe ma ko baɗi ma su za su sake zawa garin, za a sake zuwa ce sun ga wata kuma a ɗauka. An manta da ka'idar musulunci, an manta. Duk wanda ya karya ba a sake karɓar shi da shi ba har abada. To da haka ma da ya ce ƙaryata su kawai za a yi kai tsaye, saboda gashi an zo daga lokacin da suka ce sun ga watan Sha'abanu, aka yadda da faɗinsu, ana ta lissafi, ana ta lissafi, har an zo 30 da wata, kuma an leƙa yamma an rasa. Ina kuke kuka ce kun ga wata? To yanzu ina yake? Yau gashi mun zo 30. Kawai kai tsaye kar ai wani wuta wuta a ce makareta ne, a ƙaryata su, a ƙaryata su, a ci gaba da lissafi, gobe a kalli wata, shikenan za a ɗauki azumi. To kuma sai a yi amfani da abin da shari'a hallau ta gindayawa wa'annan mutane, dan ba haka nan ta bar su ba. Za a riƙe su ne a matsayin duk lokacin su kawo shaida ba za a sake karɓa ba, saboda an kama su da ƙarya. Yau me yake faruwa a duniya? Da yawa za ka ji an ce a can an ga wata, a ina an ga wata, amma kuma gobe ma ko a sha ruwa ran sallah a rasa ganin wata, washe gari ma a kasa ganin wata, kuma hallo shekara mai zuwa ma nan dai hallo za a ce sun ga wata, kuma hallo a ɗauka. Wannan addini muke ko wasa muke yi? To wannan ba addini ba ne. Malam dai ci gaba da bayani, ya ce har zuwa inda malam yake cewa la bi munajjimi, ba amfani da ganin watan ma munajjimi, shine mutumin da yake amfani da ainihin wato lissafi na tarmamu. Na tarmamu ilimi ne mai zaman kansa shi ma wannan, wanda ba wai sai bokaye ba ko tsubbu ko abin da ya kama da haka, a'a, shari'a ta yadda ana yin shi saboda wasu uzurruka in sun kama. Dan kamar wanda malamin tarihi yake faɗa, yana da kyau a yi shi saboda misali ko da kana tafiya cikin jeji ka alƙibla ta rikice maka, to in kana da wannan ilimi zaka iya gano ina na alƙibla. To shi wannan ilimi duk da halal ne a yi shi, malamai suna yin shi ana amfani da shi, to ko shi kansa haramun ne a yi amfani da shi a ganin wata, saboda mahimmancin wannan abin yan uwa. Ko dai kawai munazzam ma kansa an hana shi, ba boka ba ne, wani ilimi ne da Allah ya huwace masa wanda shi ma yana da zaman kansa, amma saboda takatsantsan na addinin musulunci aka ce ko shi ba a amsar maganarsa, ba a amsar maganarsa lokacin da ya buga ya ce lalle talmamuwa ta nuna masa tabbas za a ga wata ran kaza zai tsaya, saboda me yana dacewa kwa, amma zai dace wasu Allah ya ce ba a so, addinin musulunci ya ce kai ba a so. So da haka muhaqqiq na littafin a karkashi za ku jira cewa wa yahrumu tasdiqu khabarihi, ƙwarai yana haramta a gaskanta labarin shi, shi wannan munazzami mai amfani da lissafi da dai sauransu, wanda ilimi mai zaman kansa kuma na halal ne. Yace eh shi ma ba za a gaskanta labarin shi ba idan ya ce kawai jibi ko gata ko ranka za a ɗau azumi, ba za a yarda ba. Dole sai an tsaya an ga watan kuru-kuru don faɗin shi kar a ji da shi. Me yasa malai faɗa haka? Yace li qauli rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda faɗar ma'aikin Allah ne da kansa yake cewa man saddaqa kahinan aw arrafan aw munazzaman faqad kafara bima unzila ala Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk wanda ya gaskanta kahinan shine boka, boka cika ji kenan, wanda ma shi mal'uni ne, Aw arrafan, ko kuma ɗan duba, ya mai da wannan sana'a shi kawai, raba aure, masu ciki, menene, kaza kaza, wannan shine sana'arsa. Aw munajjaman shine ne yanzu wanda shi kuma wannan bai mai da shi sana'a shi ba, yayi shi ne saboda ilimi ne mai zaman kansa, yana taimako wani lokacin. Duka waɗannan guda uku, idan ka gaskanta abin da suka faɗa maka kai tsaye, kai hukunci da shi ba tare da ka jira abin da Allah ya hukunci ba, ku tsaya ku ga wata. Mala ya ce faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Annabi ya ce ka kafirce wa abin da Allah ya sauka wa annabi. Me ma saura dan uwa, ka kafirce Qur'ani. To da haka wannan shine abin da mala yake nufi, yusamu li ru'yati hilali. Ba haka ake yin azumi ba kawai burat, dole sai an ga wata. Sannan mala ya ce wa yuftiru li ru'yati, sai a sha ruwa kuma hallo lokacin da aka ga wata. Dole sai an ga wata sannan a sha ruwa. Kana 30 yawman aw 29 yawman. Kana 30 yawman, watan ya kasance mai cikawa 30 ne, aw sab'atan aw 29 yawman, ko kuma mai 29 ne. To dole dai sai an gani kenan. Idan an gan shi ran 19, 29, fa alhamdu, shari'a ta yadda sai a aje. In ku ba gani ba, dole ran 30 sai a aje. Haka nan ran ɗauka ma sai an bi wannan ka'idar. Allahu akbar. To wannan shine abin da addinin musulunci yayi mana tanadi, a wanda kuma wannan hadisi ne ingantacce, malamai sun rawaito shi da yawa. Annabi na cewa sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati, fa in ghumma alaikum fa akmilu al-idda. A wata ruwaya ta malamai da suka kawo daban-daban, a kamar yadda al-Imam al-Hakim ya kawo wannan ruwaya da shi ma a cikin al-Mustadrak ala sahihaini, hadisi mai lamba ta 1539, hadisi ingantacce zuwa ga ainihin wato Abdullahi dan Umar yake cewa anna Rasulullah sallam qal inna Allah qad ja'ala al-ahilla wato mawaqit, fa idza ra'aytumuhu fasumu. Lalle Allah subhanahu wata'ala ya sanya muku al-ahilla, shine jinjirin wata, mawaqit shine wato lokaci da zai nuna muku alamar ku ɗauki wata, ku ɗau azumi ko kuma ku ajiye. Fa idza ra'aytumuhu, yayin da kuga wannan al-ahilla shine jinjirin wata, to fasumu, ya ku ɗau azumi. Wa idza ra'aytumuhu, yayin da ku gan shi hallo, fa aftiru, sai ku aje, ma'ana ku yi idi. Fa in ghumma alaikum, in kuma ya bace muku ran 29 kenan, fa aqdiru lahu, sai ku cika shi, ma'ana ku kaddara mishi zuwa kwana 30 daga lokacin da kuka ce kun ga wato watan Ramadanu. Wa alamu, annabi ce ku sani ya kuwa da ummata, annal ashhura la tazidu an 30, watanni ma gaba ɗaya ba ma na azumi ba, ba sa taɓa ƙarawa akan kwana 30 in dai kun tabbata kun gan shi. To yadda aka cika kwana 30 da ganin da kuka yi mishi, to za ku iya ajiyewa ko da ba a gan shi ba saboda wani larura ko abin da ya kama da haka. Don haka al-Imamu Ibn Abi Zaid rahimahullah ya cika bayaninsa shi ma da cewa fa in ghamma hilalu, idan jinjirin wata ya ɓace ba a gan shi ba ran 29 da watan Sha'abanu, alhali wato yau 29 da watan Sha'abanu kuma ana so a ɗau watan Ramadanu ba a ga wata ba, sai mala ya ce tunda ya ɓace hilalu jinjirin watan, to fa yu'addu 30 yawman, a cika wannan wato watan na Sha'abanu ya zamanto kwana 30 daidai, min ghurrati shahri alladhi qablahu, a cika kwana 30 min ghurrati shahri alladhi qablahu, daga jinjirin wata wanda aka gani kafin wannan. Shikin ne dai na abin nan kenan. Wato tun da yanzu daga lissafin da aka ɗauka yau 29, to shikenan sai a cika kwana 30 tun da ba a gan shi ba. Shi ma da yake nihi min gurrati shahri allazi qablahu, daga lissafin da kuka ɗauka na jinjirin watan da kuka gani wancan na farko, tun da yanzu yau gashi an ka kwana 30 29, to shikenan sai a cika kwana 30 tun da ba a gani ba. Kuma yusamu, sannan sai a ɗau azumi. Wa kazalika fi fitri, ma ne haka na a wajen shan ruwan ma haka za a yi, sai a riƙe ladda aka ga watan azumi gani na haƙiƙa.
To idan aka cika kwana 29 ne da yin azumi, in an gani fa alhamdu, in ba gani ba hallo sai a cika kwana 30. Sai a haƙuri, haka addini ya tanada. Shine abin da za ka yi azumin ka ya zamanto karɓaɓɓe a gurin Allah, dan shine dokarsa, doka ce ya ɗora, idan ka saba mata Allah ba zai baka lada ba. Mala ya ce wa yubayyitu siyama fi awwalihi. Anan fa aikin yake, ana wayan gari ne da azumi, shine yubayyitu. Yaushe? Fi awwalihi, wato cikin farkonsa, ma'ana farko, wato yini na farko na watan azumi. Ana so da farko wato ka ainihin wato kwana da niyyar yin azumin Ramadanu. Ka kwana da niyyar, shine wa yubayyitu siyama fi awwalihi. Wannan kuma ya ɗauko asali daga hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam wanda ashabu sunan sun ruwaito shi. Annabi yana cewa wato la siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layl, babu azumi ga mutumin da bai kwanda niyyar yin azumi ba da dare. Wanda wannan shine ma wato mazhabar Malikiya take amfani da shi, ko azumin nafila na tadawu'i, in dai ba kwanda niyya ba za ka yi ba. Wannan abin da suke faɗa khususai ta annabi bai faɗa ba cewa mu mu, amma ga abin da annabi ya faɗa mana shi za mu yi amfani. Ko da kai kaga annabi bai ce ma ba, kai abin da ya yi. To tun da yanzu ya ce da kai ba za ka yi ba sai ka kwanda niyya, me nan ka na cewa to tun da kai ka yi ni na yi. Da haka wannan zai ke nuna cewa taurin kai ne kenan mutum idan ya haka. Kai za ka iya cewa na ai annabi ya zo shi gida wata rana ya tambayi na Aisha sai akwai abinci, aka ce babu, ya huce da azumin shi. Wannan ba hujja bace. Tunda ya buɗe baki shi ma'aikin Allah da bakin sa ya ce la siyama liman lam yubayyiti siyama min al-layli, to sai kai amfani da abin da ya faɗa maka. Ba wai kai ka ce kawai ni dole ai tunda shi ma shi kamar ka yake. To da haka wajibi ne mutum ya kwanda niyya. Da haka ake so daga lokacin da aka ce an ga watan Ramadanu, an gan shi, eh an gani, me ya kamata ka yi ka kai musulmi? To tun daga magarban nan sai ka kulla niyya a ranka, na yi niyyar azumtan wannan wata na Ramadanu da muka gani. Tun magariba ya halatta ka yi ko isha, kwana 30 ne ko kuma kwana 29, gwargwadon abin da wata ya bayar. Na yi niyyar azumta su gabaki ɗaya. Ana so ka ɗauri wannan niyyar, sawa'un da tun da magariba ka kulla ta, ko da isha, ko da tsakiyar dare, ko kuma lokacin kafin fitowa fijiri da kaɗan, ko kuma kan fitowa fijiri. To a lokacin da ana so ka kulle niyyar ka. Idan ka ɗaura wannan niyya, sai ka ɗauri wannan niyyar da ainihin wato tabbas zaka kama bakinka ga barin dukkanin abinci ko kuma abin sha ko kuma jima'i tare da mace da duk abin da zai zamanto yana karya maka azumi, ka kawar da wannan a cikin ranar azumin ka, ba za ka yi su ba. Idan kai haka, to ka ba da abin da Allah subhanahu wataala yake so a gare ka. Da haka shine ma da yake nufi wa yubayyitu siyama, mutum ya kwan da niyyar yin azumi fi awwalihi, tun farkon azumin, tun farkon dare, daga lokacin da aka ce an ga wata da magariba, to tun daga farko sai ka ƙoƙari ka kwan gari da azumi tun daga farkon shi. Karka ce bayan sallar asubahi da sahi sannan a ashe an ga wata ta barin niyya. Baka da niyya in ka haka nan. Da haka ma ya ce ana so a kwan da niyya, ko kuma a'a wa yubayyitu siyama fi awwalihi, mutum zai kwan, zai ɗauri niyyar yin azumin Ramadanu gaba ɗayansa a ranar farko. Eh, haka ma da yake ni ka ce na yi niyyar azumin watan Ramadanu 30 daidai ko 30 ba ɗaya a ranar farko kawai in haka ya wadatar. Da haka ma ya ce in kai haka, to walaysa alaihi albayatu fi baqiyatihi, ba sai ka sake wata niyya ba kuma a sauran ranakun na azumin. Wata niyyar da kai ta ran farko ta wadatar maka, ta azumin farko, ran farko da kai niyyar cewa ka niyyar azumtar azumi wata Ramadanu na kwana 30 da ko 39, to ta wadatar da kai da sauran ranaku, ba sai ka yi niyya ba. Amma wasu malamai suna gani a kowace rana ma ka ɗaura mata niyyar ta daban. Amma abin da ya fi inganci shine in ka ɗauki wannan tsayar kawai ta wadatar, muddin ba a samu ba halal wani uzuri ya sa ka yanke azumin, rashin lahiya ko abin da ya kama da haka, to lokacin da ka zo zaka ci gaba dole kuma ka sake sabuwar niyya. Amma muddin baka cire azumin baka yanke shi ba, niyyar wata da kai ta farko ta wadatar ma, ba sai ka sake wata niyya ba a sauran ranakun na watan Ramadanu.
Shine ma da yake nufi wa laysa alaihi albayatu fi baqiyatihi. To ana ya kamata mu dakata saboda kadda da sai tsawo, sai zama na gaba insha Allah. Abin da muka yi Allah ba da kuskure, Allah ya fi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.